An bayyana cewa wakilan ɗan wasa Joshua Kimmich sun shaidawa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona cewa za su iya siyan ɗan wasan akan euro miliyan 60. An bayyana cewa wakilan nasa sun yi imanin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta bar ɗan wasan ya tafi idan ya sanar da ita cewa yana son ya bar ƙungiyar, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta amince da dukkan sharuɗan sirri tare da ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, Kim Min-jae, mai shekaru 26, in ji G. Martino. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba Sadio Mane yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kuma ya sanar da ƙungiyar tare da wakilansa a tattaunawar baya-bayan nan, in ji Fabrizio Romano. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana son ta siyar da ɗan wasan gaban na ƙasar Senegal saboda dakatar da biyan manyan albashin da take yi masa, kuma tana ganin ɗan wasan bai taka rawar gani a kakarsa ta farko a ƙungiyar ba. A nan kuma bayan ya zankaɗa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallaye guda biyu a wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, an tambayi ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Bernardo Silva game da komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a lokacin bazara. Bernardo Silva ya bayyana cewa shirina shine in kammala kakar wasa ta bana da kyau, in lashe gasar Premier League, sannan in buga wasannin ƙarshe guda biyu, sannan mu jira a wannan bazarar mu ga menene zai faru, in ji ɗan wasan gaban na Portugal, kamar yadda RMC Sport ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi tayin kwantiragi na wucin gadi ga ɗan wasan tsakiya Adrien Rabiot, wanda kwantiraginsa zai ƙare a lokacin bazara tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, in ji jaridar RMC Sports. A nan kuma an bayyana cewa Ineos, shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nice, suna son naɗa Graham Potter a matsayin kocinsu na gaba. An riga an yi tattaunawa guda biyu tsakanin hukumar ƙungiyar da kuma kocin. An bayyana cewa Potter yana sha'awar karɓar aikin, amma bai yanke shawara ta ƙarshe ba tukunna, kamar yadda kafar yaɗa labaran nan ta Foot Mercato ta bayyana hakan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirin tayin euro miliyan 92 a kan ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ingila Declan Rice, kuma suna aiki kan cimma tsarin yarjejeniyar hakan, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Telegraph Football ta bayyana hakan. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a shirye take ta fara tattaunawa da kyaftin ɗin ƙungiyarta Martin Odegaard a ƙoƙarinta na tabbatar da makomar manyan 'yan wasanta da suka jagoranci ƙungiyar ta samu nasarar shiga tseren lashe gasar Premier League a bana. An bayyana cewa Odegaard yana cikin matsayin da zai nuna matsayinsa na ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan gasar Premier League, musamman a kakar wasa ta bana, kamar yadda Standard Sport ta bayyana hakan. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford na sha'awar siyan ɗan wasa Habib Diallo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RC Strasbourg ta Ligue 1 a wannan bazarar. Ana kallon ɗan wasan gaban na ƙasar Senegal a matsayin abokin aikin tarayya ga ɗan wasa Tony maimakon maye gurbinsa, kamar yadda Football Insider ta bayyana. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son ɗaukar ɗan wasan tsakiya Youri Tielemans a wannan bazarar. A cewar wani rahoto daga Calcio Mercato, ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Belgium mai shekaru 26 yana cikin jerin sunayen ƙungiyar Gunners, kuma suna fatan ɗaukar shi a matsayin ɗan wasa na kyauta a lokacin bazara. Rahoton ya ƙara da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United tare da Manchester United su ma suna son ɗaukar ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 26 da haihuwa. A nan kuma ɗaya daga cikin fitattun masu tsaron baya a duniyar ƙwallon ƙafa, Chiellini, ya bayyana cewa gasar zakarin nahiyar Turai ta kasance abin sha'awa ga Pep Guardiola. Ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen lashe wannan gasar zakarin nahiyar Turai ta bana. Su ne waɗanda aka fi ganin za su iya lashe kyautar. Kawai fatan ƙungiyar ƙasar Italiya shine tashin hankali a wasan, domin in ba haka ba, tare da dukkan girmamawa ta, Manchester City tana kan gaba a babban mataki a yanzu, kuma Haaland bai zira ƙwallo ba. A yi tunani abin da zai iya faruwa da a ce Erling Haaland ya zira ƙwallayen da ya ƙoƙarin zirawa a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Da yanzu menene ya faru a tarihin gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai din a wasan kusa da na ƙarshe, wanda da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fuskanci mummunan yanayi a wasan.
Cellini ya ƙara da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita ce ƙungiyar da ke kan gaba wajen ganin ta lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, saboda dukkan rinjaye ya rinjaye ƙungiyar ce za ta iya lashe gasar, ba Inter Milan ba. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta sayarwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗan wasan bayan ta Joao Cancelo kawai akan fan miliyan 70. An bayyana cewa Joao Cancelo yana sha'awar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, tare da an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ma tana zawarcin ɗan wasan bayan. Sai dai an bayyana cewa ɗan wasan zai ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a lokacin bazara idan ƙungiyoyin biyu ba za su iya siyan shi ba. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola a shirye yake domin gyara dangantakar da ke tsakaninsa da ɗan wasan bayan. A nan kuma a wani furucinsa, Andy Cole ya yi magana akan dalilin da ya sa ƙungiya ya kamata ta siyi ɗan wasa Victor Osimhen akan ta siyi ɗan wasa Harry Kane. Andy Cole ya ce Harry Kane yanzu yana da shekaru 30 a kakar wasa mai zuwa, kuma a halin yanzu Victor Osimhen yana da shekaru 24, kuma ya riga ya yi abubuwa na bajinta da yawa masu kyau a shekarunsa kawo yanzu. Wasan ƙwallon ƙafa a ƙasar Italiya yana da matuƙar wahala, amma babu shakka idan Osimhen ya dawo gasar Premier League zai iya samun daidaitawa da gasar. Idan Manchester United tana son yin hakan, su biya euro miliyan 100 ga ɗan wasa mai shekaru 24 ko mai shekaru 30, dole ne su zurfafa tunani na dogon lokaci domin yanke shawarar da za ta dace da makomarsu. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zarge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.